Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda a cikin wannan tasha muke gayyato mutane wanda muke tattaunawa da su kai tsaye, musamman gwagwarmayar rayuwa da suka gabatar da kuma wani ɗan tarihi na rayuwarsu da muke gabatarwa. Insha Allah a yau ina gabatar muku da Malam Abdulaziz wa? Malam Abdulaziz Sagir ko Mika'il ya kawo mana ziyara a wannan tasha mai albarka a tun daga unguwar Kurna. Zan so yi wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna maka barka da zuwa da farin ciki na wannan kawo mana ziyara ta musamman. Mun ji daɗi ƙwarai kuma muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda nake faɗa, wanda bai taɓa kallon mu ba a kai tsaye yanzu, sai danna subscribe da ƙararrawa domin ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Kai tsaye zan miƙa abin magana zuwa gare shi don mu tattauna da shi kai tsaye. Insha Allah muna maka barka da zuwa. Kai wasu masu sauraro sallama da ɗan tarihinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abdulaziz, na bismillah.
Sunana Abdulaziz Sagir Mika'il.
Na'am.
An haife ni a unguwar Kurna a shekara 2004.
Shekara nawa kenan?
Aƙalla shekara 18 kenan.
To, masha Allah.
Sannan na fara karatuna na allo a makarantar Madinatu da ke a
Wato karatun allo kai?
Mun yi karatun allo ƙwarai.
Masha Allah, a nan ka iya baƙi da sauransu?
Eh, ba dai a nan na gama iya baƙin ba.
To, abin ya burge ni.
Daga baya aka kai ni Islamiyya. To a can ne na ƙarasa iya baƙi da har na fara karatun Alƙur'ani shi ma. Lokacin na fara da Bagadadi.
Na'am, ƙa'idatul Bagadadiyya.
Yauwa, Ƙa'idatul Bagadadiyya.
Na'am.
Daga nan bayan na sauke, na ƙara maimaitawa. Na ƙira'atul musawwara ita ma na maimaita. Sai na fara da karatun Ƙur'ani. Shi ma ina haɗa baƙi na. A haka a haka har dai na yi izu 30.
To.
Daga bisani kuma sai na daina.
Karatun?
A ba karatun na daina ba. Sai muka koma ƙasa.
Can 30 ɗin sama ne?
30 ɗin sama muka fara.
Na'am. Eh.
Na fara. To daga bisani kuma sai na koma 30 ɗin ƙasa.
Na'am, masha Allah. Yanzu an kammala.
Yanzu an
An yi hadda?
Gaskiya ba hadda dai yanzu.
Amma ana yi ko?
Ana yi.
An sa ɗan bayin hadda.
Eh, ƙwarai da gaske.
To masha Allah, littattafai kuma shi ma an taɓa na ɓangaren hadisai da lugha da sauransu.
Ƙwarai an tattaɓa su sosai.
Masha Allah.
Sannan karatun boko na
Na'am.
shi ma na yanzu haka dai gaskiya zan yi jarabawa ne.
Wacce jarabawa ke?
Ta NECO kenan.
To masha Allah. Eh, WAEC da NECO ko?
Ƙwarai.
A wai, to su ne dai ake na ɓangaren matakin sakandare ko?
Ƙwarai.
To ka ga shi ma misali in ka gama, ai ka ga wata makaranta za ka shiga ko?
Ƙwarai.
Shi ma to misali wanne course misali kake buri ka zama?
Eh to, ina son karanta harkar lafiya ne.
To ɓangaren lafiya, ai ka san lafiya kala kala ce ko?
Ƙwarai.
To ɓangaren me?
Ina son BSc nursing ne.
Don masha Allah. To me ya kai ka ga ya ce ma'ana ya sa ka wajen karanta wannan al'amari, me burin ka ko kuma wani abu ka hango ya sa za ka je ka yi wannan karatu?
Gaskiya ba komai ba ne ya sa, kawai dai ina son taimakon al'umma musulmi ne.
Masha Allah. Eh, masha Allah. Dalili kenan ko?
Ƙwarai.
Da ya sanya ka ka ga cewa ya kamata a ce ka yi wannan karatun.
Ƙwarai ƙwarai.
To ɓangaren misali a karatunka ko dai na boko ko ɓangaren na islamiyya, musamman za mu fara ɓangaren islamiyya ɗin, akwai ƙalubale da mutum yake fuskanta wajen karatu. Kamar misali a ce wata ran ya ji baya son zuwa karatu, ko kuma in ya ji wani ƙalubale ya same shi a makaranta wanda ba zai taɓa manta da shi a lokacin karatunsa, ko kuma wani wahala da ya sha a cikin wata sura da sauransu. Ya yi ya yi ya iya kuma bai iya ba. Za ka iya tunawa?
Eh to gaskiya ƙalubalen da zan ce na fuskanta shine tsakaninmu da wani malaminmu gaskiya.
A islamiyya ne ko?
Ƙwarai, a islamiyya ne.
Na'am.
Dan yana yawan zane ni.
Saboda
Kusan kullum ni kuma sai na laifin da zai zane ni ne.
Fashi ko makara ne?
Kawai dai ba fashi, amma akwai makara. Sannan kuma akwai 'yan fitintunu haka da na yarinta haka. To su ne kawai ni dai abin da na sani.
To shi ne ƙalubalen da ka fuskanta a wannan lokaci ko?
Kawai abin da na sani. Ƙwarai.
A Islamiyya kenan. To ba wata sura da ta wahalar da kai misali?
To gaskiya surar da ta wahalar da ni bana ce ba.
Babu.
Gaskiya babu.
Duk ka samu
Saboda ni Allah ya hore mun ina da sauran hadda.
In aka yi maka abu kenan ko?
In aka yi mun ina da sauran haddacewa.
Wato gifta ne kenan.
Ina da sauran haddacewa.
To masha Allah. To ɓangaren misali, a ɓangaren abokanka kuma ba wani ƙalubale da ka fuskanta a tare da su? Abokanka na karatu, ko a ce akwai wani competition da kuke tsakaninku da abokanku, ko kuma a'a wani ya baka matsala a lokacin da kuke karatu? Wanda shi ma
Gaskiya cikin abokanai na dai gaskiya ba wanda ya bani matsala. Duk da dai ni ba ma tarin abokai ne da ni da yawa can ba.
Ma'ana kana taƙaita su kenan.
Yauwa.
Duba da cewa musulunci ya ce me ko? Mutum ya zamto almaru ala dini khalili ko?
Ba tarin Yauwa.
Falyanzur ahadukum bima, ma'ana ahadukum bima yukhalilu. Mutum yana kan ɗabi'un abokinsa ne, sai ya duba ya ga wa zai zamto abokinsa ko?
Sai duba ya gani Ƙwarai da gaske.
Eh, ba kowa ka ci barkatai kake a wannan abota da shi.
Ba kowa ba.
Kaga wannan abu ne mai kyau. Tsari ne mai kyau wanda ya kamata a ce matasanmu suna ɗaukar wannan ko?
Ƙwarai da gaske.
To misali a cikin unguwarku ko wasu wajaje wanda kake rayuwa, ka ga wani abu da matasa suka faɗa kansa, ire-irenka, wanda suka fi ka ko wanda ba su kai ka ba, wanda suke tasowa, wanda wani tafarki da suka shiga wanda hatsari ne a rayuwarsu. Wala Allah ka hango musu wani sharri ko wani abu da matasa suka raja'a wanda kuma wannan abun ba mai kyau ba ne. Za ka iya ba mu?
Eh, gaskiya dai ba zai wuce akan harkar shaye-shaye.
To, kai ma.
Ƙwarai.
Kai ma shaye-shayen ka hango.
Dan yanzu matasa da yawa gaskiya majority ai da ba za ka gane mutum yana shaye-shayen ba, amma shi kaɗai lokacin da yake shi kaɗai, ko da ba wai na bushe-bushen hayaƙi ba.
Eh, akwai ƙwaya da ake sha.
Ƙwaya haka yauwa, da su magunguna wanda za su sa su surutu ko bacci.
To.
Wannan gaskiya yana da illa sosai shi ma.
Don ka san wanda wasu da kuke mu'amala da su sun faɗa cikin wannan harka.
Akwai mutane da yawa da dama.
To, masha Allah. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Eh, to misali a cikin Ƙur'ani ai akwai surori ko kusan ɗari nawa? 140 da nawa? Eh, da arba'in. Surorin Alƙur'ani 144 ko?
Gaskiya ban haddace su ba.
Eh. To ba haddacewa ba, misali ai akwai wata sura da zaka ji tana burge ka wajen karanta, kana jin daɗin karanta. Ko za ka iya tuna wacce?
Akwai Ɗaha.
Suratu Ɗaha.
Eh.
Kana jin daɗin ta.
Ina jin daɗin karanta ta sosai. Akwai Sajada.
Na Suratu Sajada.
Ita ma ina jin daɗin karanta.
To, masha Allah.
Da Kafi da Maryam su ma duka ina jin daɗin karanta su sosai.
Eh, a surori masu masha Allah ko? Eh. To, masha Allah. Ɓangaren littattafai shi ma kun yi su ko?
Eh, akwai ɓangaren littattafai sosai.
Eh, ana taɓa hadisi, ana taɓa fiƙihu, ana
Yau hadisi, su fiƙihu, su sira.
Gaskiya
Ana su tauhidi.
Me ya baka sha'awa wajen kawo mana ziyara wajen wannan tasha tamu ta Ansar Da'awatus Sunna, wanda mukan tattauna da mutane kala-kala daban-daban wanda mun yi da su a ma'ana a kwanaki da kuma lokuta da yawa da suka wuce. Mutane da yawa daban-daban sun zo mun tattauna da su. To kai me ya kawo ka, me ya tunkuɗo ka, me wannan ɗinka?
To.
Har daga can unguwar Kurna. Ai kaga abun nan ne ko?
Zumunci ne ya kawo ni.
Zumunci. Saboda alkhairin zumunci ko? Da kuma neman ladan wannan zumunci ko?
Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan alkhairi ne, insha Allah muna fata za ka samu lada mai yawa a ƙarƙashin wannan. Kuma muna maka fatan alkhairi da godiya da farin ciki da kawo wannan ziyara mai albarka. To abu na gaba shine muna so wace shawara za ka ba wa matasa ire-irenka da kuma wanda suke tasowa da wanda suke sama, abin da za su riƙe, wata shawara da za ka ba su ta amfane su, musamman wanda ba su zo wannan hira da muke ba, su ma za su iya zuwa, ko kuma wanda suke kallon mu kai tsaye za su iya gani su yi amfani da wannan. Da yawa ka ga mun tattauna da wasu da yawa a nan ko? Su ma sun ba da shawarwarinsu da kuma abin da suke hange na ɓangaren abin da ya shafi wannan rayuwa. Na, bismillah.
To, shawarar da zan bayar gaskiya ita ce a zage dantse sosai.
Na.
A dinga Ita ce a dinga mayar da hankali.
Na'am. Wajen karatu?
Wajen karatu ƙwarai.
To.
A dinga mayar da hankali da jajircewa.
Na'am. Domin shi ilimin kuma kamar shi ne ginshiƙin rayuwa ko?
Ƙwarai da gaske.
Gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Na kowane ɓangare kuma.
Ƙwarai.
Tunda ka san akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga wasu mutanen, abin zai baka mamaki da takaici, sai ga sun girma sosai amma wasu abubuwa wani alwala ma bai iya ba. Ko wanka ko makamancin wannan, kaga abin takaici.
Ƙwarai da gaske.
Har mata da maza za ka ga wannan, kuma ana cikin misali a ce kana cikin birni inda yake akwai ilimi ko'ina.
Ƙwarai da gaske. Ilimi sosai ba.
Ana majalis ko magariba zuwa isha ko da asuba ko da yamma. To misali kuma me za ka ba wa shawara ga musamman 'yan bal? Ba sa aka yi bal haramun ba ce ko?
Ƙwarai.
Amma za ka ga da yammaci lokacin da za a je islamiyya sai a ce za a tafi ƙarfe 4, ba za a tashi ba sai dab da magariba. Magariban ma ba za a yi sallah ba, wani ma la'asar ɗin ma bai yi ba. Zai tafi sallah wannan kai bal ko bugawa ko kallon ta.
Haka ne. Ƙwarai.
To kaga shi ma akwai wani shawarwari da ya kamata a ba su.
Ƙwarai.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Mm.
To ita gaskiya bal ɗin nan dai gaskiya ni ba wani wannan ɗinta nake ba.
Mm.
Musamman ma kamar misali ma idan bal ɗin ne lokacin da ya dace a yi shi shine kamar lokacin safiya.
Mm. Sassafe morning da ake?
Yauwa, yauwa.
Mm.
Majority za a ce wai wasu suna cewa motsa jiki, wasu suna cewa kawai.
Mm.
To lokacin dai da ya dace in ma yin ne shine da safe.
Mm. To.
Tunda in aka ce da yamma haka ana shiga lokacin sallah.
Gaskiya ne.
Ko kuma lokacin ma lokacin zirga-zirgar mutane ne da yawa.
Mm.
Irin masu zuwa ayi bal a cikin unguwa.
Mm.
Wasu za ka ga ta faɗa kwata, ta faɗa ta samo najasa kuma a shafa wa mutum.
Mm. Kuma a je a yi sallah da wannan abun nan ko?
A je a yi sallah yauwa. Kuma ka ga irin wannan gaskiya majority ma irin wannan wanda suke sallah suke bal da yamma.
Mm. Mm.
Za ka ga la'asar ta yi ba a yi la'asar ba.
Ba a yi.
Magariba ta yi a ce sai an yi wanka, to daga nan kuma
Mm. Sai an yi wanka gaskiya ne. A ce sai an je gida an yi wanka ko?
za ta iya zuwa mutum ma ya zo ya mayar da sallah kawai ya ma manta.
Shikenan. Ta tafi.
Ƙwarai, ta tafi kenan.
Subhanallah. To kaga wannan ba ƙaramin illa ba ne ko?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Eh. To kaga wannan ai alkhairi ne ko, musamman yanda aka gayyato ka yanzu ake magana da kai, aka tattauna da kai. Kaga me kana tafarkin kan ilimi ne.
Ƙwarai.
Ko ga na ɓangaren addini ga kuma na zamani ko?
Ga na zamani.
To kaga misali da yanzu a ce kana can kana wani karatu misali, ai kaga ba za a gayyato ka ba ko?
Ƙwarai da gaske.
Balantana da ba mutumin kirki wanda ba na kirki ba ba za a zo a tattauna da shi ba balantana abin duk.
Gaskiya da gaske.
Kaga wannan abin alkhairi ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma matasa ire-iren ku kaga za ka ba su shawara cewa su riƙe wannan tafarki.
Ƙwarai.
Nagarta takan sa a janyo mutum a ce zo, zo mu zauna da kai, zo mu tattauna da kai. Wannan alkhairi ne.
Ƙwarai da gaske.
Muna maka fatan alkhairi da kuma godiya ta musamman da jinjina akan wannan ziyara da ka mana. Kuma muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma lokaci na gaba idan muka sake buƙata tattauna insha Allah muna fata za a ba mu dama domin a zo a sake tattauna, za a sake kawo mana ziyara ta gaba.
Amin, amin. To.
Eh, wane saƙo za ka bayar na ƙarshe?
To, saƙon da zan bayar gaskiya shine matasanmu ya kamata kuma a mayar da hankali akan abin da ya dace.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ba akan abin da ya zo za a zo ana da na sani ko dama ban yi ba.
Mm.
Shine
Ma'ana, eh, okay, to kana ba su shawara cewa duk abun da ya kamata a ce mutum ya riƙe wanda zai zamto ya taimake shi a rayuwarsa ko?
duk abin da ya kamata, yauwa. A san abin da ya kamata shine wanda zai yauwa, wanda zai amfane shi, yauwa.
Mm.
Wanda ba ma ko da ba ma iya shi zai amfana ba, ya amfane shi ya amfani wani nashi.
To, eh, to shine shawararka.
Shine. Mm.
To masha Allah, muna fata za a gaida mutanen Kurna ko da maƙotanku gaba ɗaya da 'yan gidanku da kowa da kowa da mutane 'yan uwa da abokan arziki.
To in Allah ya yarda za su.
Wala Allah nan gaba a ziyarar da za a kawo kuma sai mu ga mutane wataƙila da yawa ko? To muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Ƙwarai da gaske. Amin, amin.
Muna godiya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum.